Kan kasuwa, harkan ofis, duk ana ta yin wa'annan harkokin tsafe-tsafen. Duk me ake nema? Matsayi. To abun kuma dukansa abun Allah yake. Kuma yadda Sayyidina Umar ya faɗa, yan uwa, duk wanda ya nemi izza ba da musulunci ba, to zai kaskanta. Wato ka dubi duk wata ɗaukaka in ba ta imani ba, ran da ya sauka, yanzu ran da Pele ya gama buga bol ɗinsa, to sai ya sauka da ƙwallonsa. Yanzu in za a sama ƙwallonsa ka kalla ma, ba zai burge ka ba, bai isa izzar ta ci gaba ba. To in likita ne, ai lokacin su Imamu Malik ai akwai manyan likitoci, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan injiniyoyi, akwai manyan kowa. To duka yanzu ba labarin su, amma akwai labarin Imamu Malik. Kana jin a lokacin sun babu masu kuɗi ne? Babu injiniyoyi ne? To duk wanda ya kwanta dama, sai ya kwanta dama da ɗaukakar, saboda dama ba ɗaukaka ce mai tasiri ba. Nan ƙasan ai mun yi mawaƙa jigajigai. Yanzu waye zaka je a tura maka waƙarsa bayan ya mutu? Ya tafi da waƙarsa. To waɗannan ɗin ma da yanzu suke trending, su ma duk ran da mutum ya kauce ya tafi. Wadda kawai Allah ke bar mishi wannan ɗaukakar, ka je ka karanta Suratul Safar, duk annabin da aka daga, Allah sai ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa har yanzu yayin Imamu Malik kullum gaba gaba yake yi, Imamu Shafi'i gaba gaba yake yi. Likitocin da suka mutu shekara 30 da ya wuce, yau inda za a tada su a kawo su asibitocinmu, wallahi sai an koya musu aiki da waɗansu machines ɗin ba. Amma yau in Allah ya tada Imamu Malik, kawai fatawa zai kama yi. Yau inda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya taso, wallahi fatawa kawai zai yi. Jama'a, mun fahimta? Wannan fim da yara suke yi, matasan nan da sauransu, shekara 30 a nan kasan akwai ƙwararrun 'yan fim ɗin Hausa. Yanzu ko kyauta aka ce za a tura ma fim ɗin, ba za ka kalla ba, saboda suna gushewa sai suka gushe da ɗaukakar. To don me za ka yi da ɗaukakar daren da baka nan ba ta da albarka? Amma ƙoƙari kenan a duba wani titi a sa sunanka. Haka ne, haka ne. Ko waɗannan bayin Allah sun Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu, kana jin za a rufe su ne? Za a daina yayin su ne? Ai da an daina yayin Malam Bakar Mahmud Gumi. Mutum zai je yayi karatu ya riƙa, amma sai ka je na cewa shi ɗalibin Malam Bakar Mahmud Gumi ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya gafarta.
Amin. Jama'a, mun fahimta? To izza ta Allah ce. To yanzu suna nan yan neman ɗaukakan. Wani da comedy wai yake so ya ɗaukaka. A kana ɓata lokacin ka ne, kana ɓata lokacin ka ne da comedy da film ka ɗaukaka. A kai ka dai trending kawai, a dai ganka. Amma wallahi ɗaukaka ta Allah ce, matuƙar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba, wallahi ba za ka samu ba. Amin. Matukar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba. Saboda haka ita ɗaukaka, izza, ana samunta ne ta hanyar kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Yadda Sayyidina Umar ya faɗa haka ne. Da yawan sahabban nan, rayuwar da aka yi ta jahiliya, su ba kowa ba ne. Amma yau wannan in ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar, saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar. Sannan ka kiyayi a maka jarrabawa ta ɗaga ka a harkan sabon Allah. In za a tuno wani layi na saba ma Allah, za ka faɗo wa mutane a kwakwalwarsu. Ka guji wannan, ka guji wannan. Jama'a, mun fahimta? Daraja da kima ana samunta ne a wajen Allah. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce baki ɗayanta. Duk wanda ya samu wata daraja ko ɗaukaka ba ta wannan layin ba, to wannan ɗaukakar za ta zan mishi musifa duniya da lahira. Akwai waɗanda su suna so samu ɗaukakan ne, za su yi waƙa ne da mata, suna runguman mata, suna kaza. Me damuwarsu? Ɗaukaka. Wani zai je yana shan ruwan kwata, me yake so? Ɗaukaka. A lissafin dai ba a maka da kyau ba.